Kotu ta ɗaure mai luwaɗi da ƙananan yara a jihar Sokoto. Ba na ba su komai, ina neman su ne in sun yi bacci, kuma ba a lokaci ɗaya ba, inji mai laifin. Wata babbar kotu a jihar Sokoto ta yi wa wani mutum Lawali Bala ɗaurin shekara 5 bisa ga laifin yin luwaɗi ga ƙananan yara a ƙauyen Rikina na ƙaramar hukumar Dange Shuni da ke jihar. Hukumar Yaƙi da Safarar Mutane na Najeriya ta gurfanar da shi a kan zargin laifuka da suka haɗa da yaudara da haƙewa yara ta dubura. Lawali bai yi gardama ba yayin da ake karanto masa laifukan da ake zarginsa da su, inda yake neman kotu ta yi masa sassauci. Alƙalin kotun Isa Bargaja ya yanke wa Lawali hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan kaso, ya kuma ba shi zaɓin biyan tara ta Naira 50,000. Aminiya ta rawaito cewa Lawali ɗan asalin ƙaramar hukumar Anka ne ta jihar Zamfara, kuma ya shafe tsawon shekara 2 yana lalata da ƙananan yara. Lawali ya bayyana wa wakilinmu cewar ya koyi wannan mummunar ɗabi'ar ne gurin abokan leburancinsa a jihar Neja, kuma tun daga lokacin ya kasa bari. Ya kuma bayyana cewa yana neman yaran ne bayan dare ya raba idan sun yi bacci. Ba na ba su komai, ina neman su ne idan sun yi bacci kuma ba a lokaci ɗaya ba. Idan na yi da ɗaya yau sai in bari sai bayan mako ɗaya in ƙara yi da wani, inji shi mai laifin. An rawaito cewa asirinsa ya tonu ne bayan damuwa ta sanya ɗaya daga cikin yaran ya sanar da mahaifinsu, lamarin da ya sa mutanen gari suka tasa ƙeyarsa har gaban 'yan Hisba aka gurfanar da shi a gaban kuliya.